Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Wannan rana ta wato Talata, wanda ya daidai da 8 ga watan 9, ko kuma ce 9 ga watan 9, shekara ta 2024. Ga mun sake lalubo Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, ɗan damba daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma tsohon sarki a harkar wasan wato faɗan hannu za mu ce ko mu ce yaƙin hannu.
Gaskiya ne.
Dogo Mai Takwasara, kai wa masu kallo sallama, ka kalli masu kallo, duniya ta san da Dogo Mai Takwasara muke tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai magana shine tsohon sarki Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Ina ma masoya gaba ɗaya, babba da yaro, kowa ina miƙa gaisuwa na gare shi, da na nesa da na kusa. Ina miƙa dubun gaisuwa gare ku gaba ɗaya.
Dogo Mai Takwasara, kafin na san kana da dambe wanda zaka fafata da wato Garkuwan Dutse, wanda za ku fafata dambe ne na kuɗi, zunzurutun kuɗi naira 200,000, wanda za ku fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi mai zuwan nan. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, mu ji irin alwashin da zaka ci akan ɗan da ya bar ku kuma yake jibgar ku, shine Garkuwan Dutse. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, akwai sako da Alhaji Usman daga ƙasar Saudiya, Jidda, mazaunin Jidda a ƙasar Saudiya ɗin ma, ya ce Dogo shi Jamus ne, baƙin Jamus. Ya ce wallahi shi bai ma san ko jariri bai so ya ga ya faɗa a Jamus. Alhaji Usman Jidda ya ce wallahi ya ga asarar da ruwa ya maka. Ya ce a baka naira 5,000. Ya ce wannan ba wai na asarar, a'a, kawai ya baka ne saboda ya ɗan rage maka ɗan kaɗan sha ruwa.
Gaskiya ne.
Ya ce shi maso, ya ce kana daga cikin masoyansa, amma shi Jamus ne fa, idan ta haɗa ka da Jamus, ya ce ba zai ɗaga ma ƙafa ba. Alhaji Usman, gashi ya ce daga Jidda ya ce a baka.
Na gode.
Me za ka ce Alhaji Usman daga Jidda?
Ba abin da zan ce ma Alhaji, na ga sako, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah ya kare shi da makiya na nesa ko na kusa gare shi, babba ko yaro, saboda shi shiri ba wanda ba a bi ka da shi. Kana gudun manya sai ga an haɗa ka da yaro, ko ka yi gudun yaro ga an haɗa ka da mace. To Ubangiji Allah ya tsare shi da irin waɗannan miyagun mutane, ko in ce gaba ɗayan mu dukkan musulmi. Sannan abin da ya sa kansa ɓangaren neman da yake, Allah ya ba shi ci gaba, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya ba da abin da yake nema.
Dogo Mai Takwasara, na san yaƙin hannun aka ce yaƙin hannu, in aka ce Dogo Mai Takwasara, to a Najeriya in aka ce wani dole a sa Dogo Mai Takwasara a na biyu ko na uku, in ma ba a ce na ɗaya ba. Na san gaban Dogo baya faɗuwa aka ce yaƙin hannu, ko yana faɗuwa?
Ko da alama ba magana fargaba in dai harkar dambe ce, saboda abun ne gado ne. Ni ba na fargaba a harkar dambe, kuma ba a haɗa ni da ɗan dambe wai in yi fargaba yau zai iya buge ni ko zan yi wahala. A'a, kawai dai mu yi shi sai mai rabo kawai.
Akwai ɗan da ya bar ku ya bar Gurmaɗa, shine Garkuwan Dutse. Allah sa gaban ka bai faɗuwa.
Na ba shi ai ba ɗan damben.
To ɗan da ya bar ku ya bar Gurmaɗa yake kuma jibgar ku shine Garkuwan Dutse, an haɗa ka da shi yanzu dan mu naira 200,000 a wannan gidan dambe wanda Idris Ɓamɓarewa ya sa muku wannan kuɗi domin ya fidda jarumi a cikin ku. Ya ce yana so ya ga jarumi, kai ne jarumi ko kuma Garkuwan Dutsen da ya bar Gurmaɗa shine jarumi? Wai ma kafin dai mu shiga, kun taɓa dambe da Garkuwan Dutsen tun da ya bar Gurmaɗa?
Eh, to ai zarumin dama duk inda yake ai daga ni ne ka san fitacce ne. Shi yaro ne gare mu ai, shi yaro ne na ƙasa ƙasa garan, saboda ma mai gidansa ma Bago Mai Bulala ai yaro ne gare ni bare shi. Shi zaman ma jika ne gare ni, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Sannan ni gaskiya ko da Bahagon Garkuwar Dutse bar Gurmaɗa, to ni gaskiya ba ni da wani ɓaci rai tsakanina da shi. Ko ba haka ba ne? Sannan yaro ko da ya bar group ɗin da yake, in dai kun rabu lafiya lafiya lafiya, to kawai dai Allah ya ba mai rabo sa'a kawai za a ci. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yaron ko da yana Gurmaɗa gaskiya bai da matsala, kuma gashi da ƙarfinsa, amma da yake da akwai da'a gare shi, ba abin da zan sa shi bai yi ba gaskiya a lokacin da yana Gurmaɗa. To ko yanzu ma a ɓangaren kudu dai da yake dai ba na sa rai dai in dan sa shi aiki ce in ba zai yi ba gaskiya, saboda yaron yana da mutunci, ko ba haka ba ne? Amma shi dambe tunda ta haɗo, in ya ga zai iya yi, nema ne ni da shi. Duk sana'ar da muke ɗaya ce, abin da muke neman kuɗi ne, to an sa kuɗi me ke da saura?
Gaskiya ne.
Kawai ya zo mu yi nemi abinci, wanda Allah ya ba rabo ya ɗauka, wanda Allah bai ba ba ya haƙura, akwai gaba. In kai ne yau ba kai ba ne gobe ai.
Dogo Mai Takwasara, Tun da Garkuwan Dutse ya bar Gurmaɗa, kun taɓa damba da shi?
A'a. Eh to, kisa nawa ni mai?
Da ya bar Gurmaɗan?
Da ya bar Gurmaɗa kisa nawa ne mai? Kai dai kawai ni dan dambe na buge shi bana cewa ga kisa da na yi mai. Kawai dai in na buge kawai
Wai duk da ya bar Gurmaɗan kai baka ɗaga masa ƙafa cewa yaron ku ba ne sai da ka
Eh to, kuma in shi ma ya same ni ai ba zai raga min ba, ko ba haka ba ne?
Kisa nawa kai masa da ya bar Gurmaɗa?
To ni gaskiya bana cewa ga yadda na yi mai, amma dai na san baki uku kam. Amma kuma na san ya wuce uku saboda duk yawancin damben mu ma cikin Warriors ne, ko ba haka ba ne? Amma kuma dai ni dan dambe a yanzu ga dai dan dambe waye ne zan bugewa in yi marmarin buge shi? Sai dai yi ƙoƙari dai in ka nuna ƙarfin ka ya kawo, ni kuma in nuna ma ina da saura. Ko ba haka ba ne?
Dogon Wato za ka nuna musu dogon da bai mutu ba har yanzu.
Yana da saura ai, ka san ita duniya ba ka yi yadda kake yi a da, ko ba haka ba ne?
Ma ta sakwata, ma ta Sakwatawa jidali.
Akwai bala'i ya akwai bala'i wallahi. Amma kuma yaron gaskiya in ba a kama jiki ba akwai matsala, ko ba haka ba ne?
Eh, ai akwai matsala, ya haɗa ƙarfi ko?
Eh, saboda in yaro ƙarfin sa ya kawo to kai babba ka yi dibara. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ni ƙarfin ma ba hina aka yi ba, sai dai kawai dai shi lokaci lokaci ne. Kuma lokacin ma dai abun na Allah ne, amma dai kawai dai sai dai mai rabo, sai dai an yi an tashi.
Dogo, na san dogo a harkar dambe kamar yadda ka faɗa babu wanda bai faɗa hannun dogo ba.
Sai wanda ƙarfin sa bai kawo ba.
Sai wanda ƙarfinsa bai kawo kuma sai wanda bai zo ya dafa ba.
Sosai ma.
Garkuwan Dutsen nan da dambe ta haɗa ku da shi, damben ₦200,000 a wannan gidan dambe. Ya kake ganin? Ka ce kinda ka fi wani bayani, ina so ka ƙara maimaita yan kallo. Ka ce yaron ƙarfinsa ya kawo. Akwai salon dambe da kake so ka canja masa ne?
Ba wani kalar canzawa, kawai dai kala ɗaya ne zan yi. In dai zan yi dambe zai yi dambe, kawai in roki Allah ya bani sa'a sama gare shi, saboda dambe ɗaki da duhu ne. Ko ba haka ba ne? Dambe baya da gwaninta fa.
Haka take.
Wallahi Allah gwan dambe baya da gwaninta. Kana iya yin dambe da gara ya ɗauke gwani, wallahi Allah.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? To Garkuwar Dutse ba gara ba ne, in ya fito a garan sa ma yanzu kamin ya bar ma gurma da ya goge, ko ba haka ba? To kaga irin wannan ba wanda za a wa wasa ba ne, sai dai kawai in Allah ya ba shi sa'a rabonsa ne ka haƙura, ko ba haka ba ne?
Dogo, akwai wata tambaya da nake so ka amsa wa mutane yanzu. Shine wai mutane suna cewa duk wani ɗan damben da kaga yana Gurmaɗa ya bar Gurmaɗa ya koma wani ɓangare, wai ba asalin Gurmaɗa ba ne.
Gaskiya ne.
Ina so ka amsa, ka kalli yan kallo ka amsa musu wannan tambaya din.
Gaskiya magana haka take, ko ba haka ba ne? Duk wani ɗan damben da kaga yana Gurmaɗa ko yana ƙarami ƙarfin sa ya kawai ba Gurmaɗa, ko kuma yana da ƙarfin sa dama kuma ya shigo Gurmaɗa ya bar Gurmaɗa, to dama in ka bincika ba asalin tushen ɗin Gurmaɗa ne ba, kuma in ka bincika ba state ɗin ɗaya ba, state ɗin mu ɗaya da shi ba, ko ba haka ba ne? Duk ƴan damben da ake cewa suna shiga Gurmaɗa suna fita, to in an kai bincike ba ɗan jihar Kebbi ba ne, kai kan ma aka jihar Kebbi ba ɗan jihar Sokoto ba ne ma, ba su kai ma Sokoto ba balle su kai birnin Kebbi, ko ba haka ba ne?
Ta yankin Kaduna, Kaduna ne yake.
Ta yankin Kaduna ne yayi can.
Kano, Kano.
Yayi Kano, yayi can wajen Jigawa Jigawa ɗin nan, ko ba haka ba ne? To mu kuma duk wanda kaga haifaffe Gurmaɗa inda kaga ya fito jihar Kebbi, to ba lalle ba ne kaga ya juya.
To me yasa, Dogo?
Saboda to ai mu muna da Muna da aƙida ɗaya, ai mu kasan mu bamu da wani miss.
Ku ba ku canza sheka? To.
Mu ba ma da miss.
Wato ku abin da ake cewa wato
Mu duk gurmadodi ne, kana komawa ba kude ko Jamus ka gama walakanta a kasan mu, a cikin kasan mu za mu walakantar da kai in kana yan kasa. Mu ba ruwan mu, mu iya al'adar mu shine muka riƙe.
Wato ku abin da ake cewa shiga sojan badakkare, in aka shiga ba a fita.
Ba a fita.
Ku duk wanda ke cikin Gurmaɗa baya fita.
Sai dai a mutu, in dai na gado ne ba, in dai na asali ne Gurmaɗa na asali, to ko ga mafalki ma ba zai yi mafalkin cewa wai zai koma Jamus ko kudu ba, saboda shi ya san in ya bar wurin nan fa komawa ta gida matsala ne gare shi. Ko ba haka ba ne?
Me za a yi masa ya koma gida?
A to kuma ai abin da duk kaga yana yi nan shine za a yi can a haɗa shi da shi a baya kashi. Ko ba haka Sannan kuma duk wani darajar da aka gare shi cikin gurmaɗoɗin mu za ka ga an ɗan juya mai, ko ba haka ba ne?
A haɗa shi da yara su
To kaga duk wanda aka ce ma wannan cibiyarsa ne, to ba zai canza ba, saboda ya san da ya canza ya samu matsala.
Dogo Mai Takwasara, akwai yan kallo na Gurmaɗa suna cewa wai nan gaba za su daina karɓar duk wani wanda bai fito daga yankin birnin Kebbi ba a matsayin Gurmaɗa, domin duk ɗan damben da sai kun gogar da ɗan dambe sai zo kuma ya watsa muku ƙasa ido. Haka ne wannan batu, ko kuma har yanzu kuna da shirin duk ɗan damben da ya zo ya shiga zai iya shiga Gurmaɗa ko da daga baya zai canja?
To gaskiya ko da dai za su yi, ni dai ban da masaniya kuma ban yi labarin wannan maganar ba. Sannan ni dan dambe gaskiya bari in gama gaskiya, ni dan dambe ko da yana Gurmaɗa ya koma Jamus ko ya koma kudu, to ni ba ruwana da kai, saboda na san ba za ka tare ni abin da ba zan iya yi ba wallahi. Ko da kana nan ɓangaren Gurmaɗa, in dai ka ga na ka san abu a ɓangaren Gurmaɗa, to kai ma ba za ka iya yin shi ba. To kaga don ko da ka koma wani ɓangare ka tsallake, to ba za ka iya tare ni ba. In kuma za ka tare, ka tare mana. Ka san ni tun kamin ka fita gurin ɗin da nake, na san waye kai, to ka tare ni da kai sai wanda Allah ya ba sa'a.
Dogo Mai Takwasara, na san dambe Kana yin ta tun kana yaro. Kuma Dogo baya alwashi a dambe. Amma akwai hasashe. Wannan damben naka da zaka fafata da Garkuwan Dutse, hasashe kana ganin turmi nawa za ta yi ta ƙare?
To, wannan sanin gaibu sai Allah.
Sannan Dogo ne zai faɗi ko kuma Dogo zai buge?
Sanin gaibu sai Allah wannan. Wannan ɗaki da duhu ne da na gaya ma, ko ba
A to ka ba da kisa ne tun yanzu.
Ba maganar na ba ni fa dan dambe, bari in gaya ma gaskiya. In kaga dan dambe ya buge ni, ko kudu ko arewa. Wai kaga dan dambe ya buge ni, ko waye ne fa, ba wanda na cire ma fa. Ni fa bana sa rai. Sai dai Allah ya kawo kawai ka buge. Amma ni wai ma fargaba
Wato in ka shiga wannan fagen farfajiyan ta yaƙi, wato kawai kai dai kawai kai kake sa tsammanin za ka nasara.
Ni kawai na bar mu Allah iko ne. Walo ni walo kai, walo kuma mu wahala da ni da kai a raba a tashi duro. Ko ba haka ba ne? Ni ba ya mai alfahari saboda dan nan bai taba ji ina mai fariya da cewa wai wani gobe ko jibi ko rana kaza, ko kuma in ce wannan yaron marshe kunya bari ƙarshen sa ya kawo in latsa shi. A mai dan dambe kawai in ƙarfin ka ya kawo, in zaka iya kawai mu yi ta, in baka iya kawai ka bani wuri in kama irin nawa.
Dogo Dogo Mai Takwasara, akwai abin da mutane suke faɗa. Ina so ta mana tambaye ka amsa musu, haka ne ko ba haka ba ne?
To.
An ce za ga wasu 'yan damban, za ga ɗan damban ya kama su wanda ba sa'an su ba, suna da raina dambe, wato sai su raina yaro. Amma an ce wai Dogo Mai Takwasara ko ɗan jariri ya kama shi, tsayawa yake masa dambe na musamman. Me yasa kake da wannan salo?
Eh to kuma ai dama damben ba a yi mai garara, baka garara ga dambe. Saboda shi fa bai da gwani na gaya ma. Kana cikin yanga ka ko kuma kana iya yi kana nuna wani abu ne kai kana dambe da gara zai ɗauke ka ba sani ba. To shi yasa haga dambe na bambanta da wani dambe in dai na babban dan dambe ne, saboda ni fa in yaro ya kama ne da kasan ina yi da to ƙarshen da ma in na samu yaro zan iya yi mai abun da yake ko wari na ne ba zan yi mai shi ba ya. Kawai dai ina dambe da yaro ina mai shigo shigo ba zurfi ne, saboda gobe ka ji daɗi ka dawo. Ranar da duk ka shigo hannu zaka bambanta.
Wato zuwan farko zaka yi masa.
Ai na ɗaya da na biyu da na uku duk muna iya yin dambe mu tashi a diro kana jin daɗi. Ai ranar da duk ƙari ka ta ƙare ka shigo hannu zaka bambanta aya da tsakuwa, zaka gane cewa eh lalle hawanin nan kawai yana kallo na ne.
Na'am.
Ka gane ko? Sannan yaron ɗan da yau ba zai buge ni ba yau wai in ji bakin ciki ko in kama ji haushi ko a kana buge ni na share shi a nan tun gidan dambe na share shi. Na san dai in dai kai mai fidda riga ne ka tuɓe in cire riga ta in tuɓe mu haɗe. Ko ba ganin da ka buge ni ko min daren daɗewa za mu haɗe. Ko ba haka ba?
Haka ne. Dogo Mai Takwasara, akwai tambayar da wani ɗan kallo gurma ɗan ku ya aiko mana da ta kafar sadarwar mu, shine ya ce a tambayi Dogo wai dan Allah Dogo ya yi kisa, bara mu fara da kisan da kai. Wai wanne kisa ka taɓa yi a duniyan nan wanda har yanzu Dogo yana tuna ta, in ya tuna ta yana jin tausayin wannan wanda ya buge?
Gaskiya ba ka yawa gare su gaskiya ni.
To lissafa mana guda biyu kawai.
Kawai dai wannan maganar a barta saboda
yawa tambaya aka amsa mana, muna so ka amsa.
Yawa gare ta gaskiya saboda duk wanda Duk wanda ya sani wannan ya sani wani tone tone saboda yawa gare su.
ya mana guda biyu.
Akwai wanda ma na buge shi ya mutu ai. Matas ga Allah. Akwai wanda na buge shi ya rasu ya rasu ya rasu ya tafi.
Saboda duka.
Saboda dambe ko ba haka ba ne? To kawai dai shi dambe in Allah ya ba mai rabo sa'a, in lokaci yayi da sauran lokaci ka tashi, in babu sauran lokaci kuma Allah ya ji kan musulmi.
To sai tambaya ta biyu Dogo. Ita ma dan Dogo Mai Takwasara gwani. Wai shi kuma Dogo Mai Takwasara wacce kisa aka taɓa masa wanda har yanzu yana tana ta yana jin haushin, ba wai haushi irin na a kana jin cewa kana tuna wannan kisa cewa ta yi maka zafi?
Ah. To ni duk duniya Ai duk duniya ma dambe ɗaya ne na san wanda yana dan bani haushi, amma kuma saboda na samu yadda nake so wani lokaci zai iya zo min a rai, wani lokaci ba zai zo min ba.
Wala kudu ko Jamus. Wane ne?
Ko ba haka ba ne? Saboda ita duniya ba a taɓa samun ɗan damben da ya buge ni kai tsaye Kano ba in ba inda ba. To amma kuma daga baya da yake tambayar ba ɗaya ba dai kuma da damben da ya gado dai aka yi shi, shi kuma gani ya haye ya shiga. Ko ba haka ba ne? Sai na nuna mai da cewa ɗan gado da ɗan haye ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Sai da na kai mai 13 sai na ajiye. Sai dai Sai dai in buge in wuce shi.
Kisa 13. Kisa 13 kai masa.
Na bar kirgawa fa, ba wai na bari ba fa, na bar kirgawa fa iya 13.
Okay, daga 13 ka tsaya.
Na tsaya fa, sai dai in buge in wuce. Ina ga ba magana wai bakin 13 ya wannan ba. A gane ko? Saboda ni
Amma kuma kisan da kai yi maka kaji haushin ta.
Ya na ji haushi saboda a lokacin nan gaskiya bana tunani a ce ma inda ya buge ni, saboda ka san mina ake sa ina tunani ma. Mu muna dubi ma mu uku ne, gane ga abun bahago gagar ko Ali fada. Ana dubi mu uku mu ne zarun mai cikin gurma da kuma duk shine ya cire mu.
To a damban gasa kenan.
Kaga shine A damben gasa wata shekarar da Ebola ya ɗau Kano, ya ɗau mota Kano. Final ɗinsu da Bahagon Sanin Kurna.
Ok, a wannan dambe ne shi Indadi ya cire Gurmaɗa.
A wannan damben. Eh, to ai wannan teno da aka yi ta biyu ba lokacin muka dawo Kaduna ni ma ni ci moto.
Eh.
Dogon kyalle ci mashin.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
A jihar Kaduna ba?
A jihar Kaduna.
Ƙwarai kuwa.
To in dai dambe ne shi kaɗai ne wani lokaci yana iya taho min gare in yi tunanin ce wai kai ka dubi wannan ma wai cire ne cire abun ba ya cire garkuwa Ali faɗa. Amma ni inda na ɗan rage jin haushi ai da na sawo shi gaba kai ni bari in ga ma dan dambe na sa shi gaba ya ga uku wallahi Allah.
Eh.
Wallahi Allah in dai na sa shi gaba. To da ni yanzu kuma dan dambe in ka buge ni kawai sai dai in kalle ka. Kai ta dariyar ka kana shanawa ka tafi ranar da duk ka shigo hannu fa.
Wai Dogo, akwai dambanka da Bahagon Manca. Ita ma akwai tambaya ce ta musamman da aka aiko ta. An ce Bahagon Manca yana baka matsala a dambe.
A babu, ƙarya ne. Na gaya ma hauni ba mai bani matsala inda harkar dambe ne, duk ƙarya ce. Kai ba gun manta ko buge yadda yake yi. Wurin bakin zuciya ta ce Allah ya sa in to in zo in nuna cewa ci ne zan yi, sai Allah ya nuna min da cewa ban zo ba ta kwanna saura. Sai Allah ya ba isa. To shi yasa ga duk wani yawan damben da muke yana buge ni wata bakar zuciya ce. Shi yasa in kana wasa to kar ka sa wata zuciya in wata bakin nufi hakan nan wanda yake kana son ka illata mutum ko ka yi ma wani abu. Kawai kamar ma Allah iko kawai. Ko ba haka ba ne? Ba gun manca waye ne ba gun manca?
An ce akwai damban da tana cikin damban da take baka haushi. Kisan da take baka haushi ita ce kisan ɗan gidan Alhaji.
Kai shi din wa ni na manta ma wallahi in ba don kai magana shi ba ni na ma manta da shi kwata kwata. Waye da gida Alhaji rawani mai?
A'a, ba wai yau wai kisan wai a'a.
Ni wallahi ko gare na bana kawo shi.
Eh.
Ka gane ko? Ni wallahi na ma manta ko ai dan gida Alhaji a duniya ma in ba yanzu da kai magana ba alƙur'ani ni na manta da shi ma kwata kwata saboda ko kidan sa ma bana ji balle yan gadan mensa. Shi dan dambe fa in dai dan dambe ne baka bari ba yawo za ka yi ba guri ɗaya za ka je ka zauna ba. Shi yanzu in dan dambe ne fitowa zai yi duk inda muke zaman to yana kusa gare mu. Wallahi Allah da yanzu ya koma goro ko abin saye. Da yanzu ya koma goro ko abin saye.
A to ai mutane za su so ka fassara musu wannan batu, wannan kalma goro ko abin sai.
Eh, goro ko abin saye menene goro ko abin saya?
Eh.
Wanda baya ji hausattawa abin da an manuhin goro ko abin saya da a ce yanzu yana bin mu duk inda muke da yanzu ya walakanta a harkar dambe. Da yanzu mun nakasa shi mun lalata shi ya san. Wallahi Allah.
Dogo Mai Takwasara, wannan batu da kai dama an ce ana zargin Gurmaɗa da irin wannan kalamai. Su Gurmaɗa an ce wa in dai ka buge su to su wai in suka tashi ba wai a'a buge ka su saba sai su nakasa ka. Gaskiya ne wannan batu?
Mu ba ma asirin mu lakasa musu mu fa inda kaga dan dambe ya lalace ka gane ko?
A'a, wai ba asiri ba, eh eh
Ai duk maganar da kake yi na gane inda manufarka ta yi.
eh.
Saboda an yi shi ba ɗaya ba biyu ba, an yi Lagos, an yi Kano, an yi Kaduna, nan ma garin an yi shi Abuja jiya jiya Maraba. A ce Gurmaɗa na lalata ɗan dambe. Gurmaɗa fa ba zai lalata ɗan dambe ba in dai ɓangaren asiri ne. Kai wannan da ka gani, wannan hannun da ka gani ka gan shi nan Gurmaɗa.
Eh eh.
To shine asiri, shine iyawa, shine wani abu. Wannan hannun shine ɗan Gurmaɗa zai sa ya baka kashin ƙware ya ma rauni ya maida ka goro ko abin saya. Ina gaya ma ba wani asirin da za mu je mu ce wani malami ko boka ya muna son mu lalata ɗan nan kada ya ƙara amfani. Mu ba mu haka nan. Saboda in mun lalata ɗan nan gobe da waye ne za mu yi? Amma in dai kana zuwa muna haɗewa da kai cikin hili illa taka za mu yi raga-raga za mu yi ma mu yi ma rauni ka ko ka dawo warin ka ma ba za ka yi masa ba.
Dogo, kenan zargin da ake muku cewa kuna tsafi ba gaskiya ba ne kenan. Ka san akwai waƙar Baba Mai Turare.
Ba magana tsafi ba. Mai turare. Duk magana ce.
Yace wai an ce Gurma da tsafi.
In ma ana yi din to can iyayenmu waɗanda suka wuce suke yi.
Eh eh.
In ma Gurmaɗan suna yi to waɗanda suka wuce iyayenmu su ne suke yi. Amma mu wanga lokaci namu sai dai mu ci mu koshi mu nemi tambayar da Allah ya ɗaura mu kan wane duk wanda za ka yi dambe da shi. Ko ba haka ba ne? Saboda ni gaskiya dai ina alfahari ban ce wani ba. Ni dai gaskiya ban taɓa nema mu ɗan dambe wai don in illata shi ko eh dambe da shi ya haukace ko ya yi wani abun nan. Kawai dai ɗan dambe ina nema ma asiri in na san tabbas fa kai gwani ne ne gwani ne fa zan nema ma asirin da yake ina son muna haɗewa zan iya buge ka ba tare da sai an wahala ba.
Dogo Mai Takwasara, lokaci na hararan mu.
Ko ba haka ba ne?
Me za ka rufe mana da shi? Kana da masu gidaje. Akwai Farfesa Kawo, na san yana jin mu yanzu. Akwai Alhaji ya kashi Ankari, na san yana jin mu yanzu. Akwai Alhaji Siraji Ɗakin Gari, na san yana jin mu yanzu. Akwai Alhaji ya kashi Ankari, shi da shugaban Gurmaɗa na supporters gaba ɗaya. Na san yana jin mu yanzu. Wani sako za ka tura musu?
To ba saƙon da zan tura musu sai dai in ce musu su taya mu da addu'a saboda mu yaransa ne. Wani lokaci muna kusa gare su, wani lokaci kuma ba ma kusa gare su, mun yi nisa da su, ko ba haka ba ne? To gaskiya waɗannan mutanen arziki ne a ɓangaren Gurmaɗa, ko ba haka ba ne? Ina yin su sosai kuma ba abin da zan ce musu sai dai su taya ni da addu'a wannan wasan da za a yi ranar Lahadi tsakanina da Garkuwar Dutse in Allah ya nuna mana ranar Lahadi. Su taya mu da addu'a ko suna kusa gare mu ko suna nesa gare mu, fatan mu dai addu'a ita dai ko ina hake dai muna kana sare Allah ya karɓe ta duk inda hake kuma sai ta cimma, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ba abin da zan ce masa yana sai dai su ta muna hannu, Allah ya sa muna hannu, su Taya mu da addu'a, mu kuma za mu kira iyayenmu da sauran iyalinmu da muka aje gida, duk dai su taya mu da addu'a. Mu kuma abin da muka iya nan da abin da muka zo da shi, shi ma sai mu kokarta mu yi abin da Allah ya sa dibara mu ta ba mu, sai mu yi shi, mu gani abin da Allah zai yi a ɓangaren filin dambe.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, Dogo ba sa'an yaro ba. A wannan tattaunawa tamu da kuma damban da zai fafata ranar Ladi a wannan gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya tsakaninsa da Garkuwan Dutse, damban ₦250,000. Mai kallo, idan wannan ne farkonka ko farkonki na riskanmu a wannan tattaunawa tamu da kuma riskan wannan tasha tamu, to sai ka shiga Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma Duniyar Dambe domin ka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗora irin wannan firarraki masu ƙayatarwa da kuma wasanni na dambe, wato wasan hannu, ya riske ka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.